أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافير لتنين 28 ga watan Jumada Thaniya shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan dai har yau a cikin abwabu salati an Rasulullah. Za mu tashi yau babi na 91, shine babu ma ja'a fi sujudi ala sab'ati a'dha'in. Babun da ya zo kan bayani kan yin sujjada akan gabbai guda bakwai. Ma'ana yana son wannan babi ya mana bayani in za yi sujjada wajibi ne, tunda za mu faɗa nan gaba, wajibi ne a yi ta akan ainihin gabbai guda bakwai. Sab'ati a'dha'in zai ga ma gabbai guda bakwai. Haddasana Qutayba قال حدثنا بكر بن مضرة عن ابن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن عامر بن سعد بن أبي وقاص. Dan Sa'ad dan Abi Waqqas ne, tabi'i ne. Amir baka ji ba, Amiru bin Sa'ad bin Abi Waqqas, shi kuma ya karbo daga wa? Anil Abbas bin Abdul Muttalibi, daga ammin Annabi ya karbo shi. An gane ko? Dan ainihin Sa'ad dan Abi Waqqas ne ya karbo hadisin daga wa? Daga Abbas ammin Annabi, dan Abdul Muttalib ammin Annabi. Su biyu ne daga cikin ammomin Annabi wanda suka musulunta, daga Abbas sai Sayyidina Hamza, su biyu ne. Annahu sami'a Rasulullah, malam ya ce ya ji Annabi, shi Abbas din kenan ko, amman Annabi ko, shine wanda sami'a Rasulullah, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana fada, yana cewa idza sajada al-abdu, idan bawa ya sujada, sajada ma'ahu sab'ata arabin, gabbai guda bakwai lalle sai sujada tare da shi. Dan an ce nan jimla ce khabariya amma insha'iyya ce, kaga ai labari ne amma insha'iyya ce. Ai fal yasjud, akwai ruwa da ta nuna haka. Ai fal yasjud ma'ahu sab'ata arabin, lalle idan bawa ya sujada to ana buƙatar gabansa guda bakwai, an gane, su yi sujada tare da shi. Umarni ne, dan Allah kuna ganewa, amma sai ta zo a sigar mai jumla khabariya. Idza sajada al-abdu, idan bawa ya sujada, sajada ma'ahu sab'ata arabin, gabbai guda bakwai za su yi sujada tare da shi. Kaga kamar labari aka baka, ko ba haka ba ne? A ana nufin lalle gabbai guda bakwai su yi sujada tare da shi. Ina gabban? Wajahuhu, sai ka ce hiya, ko kuma ya zama badali ne, ko ya zama badali ne na sab'atu a'dha'in, ba kai ruwa ba, to ai wajahuhu sai ya zama badali. Mu muna da wannan a larabci, za a koya muku a nahu, ana ce ma badali, an gane da kyau. Ko kuma a'a, sai ka kaddara labari ne hiya, sai ka ce akwai mubtada, mubtadan shararre ne, hi ne hiya wajhuhu, an gane, su ne gagaban wajhuhu fuskarsa, ana nufin hadda hancinsa, ai mun faɗa ko fuskarsa na ana nufin goshi da hanci. Wa kafahu, da tafukan hannayensa guda biyu, gashi tafukan hannayensa guda biyu. Wa rukubatahu, da guyoyinsa, rukubata, da guyoyinsa guda biyu. Wa qadamahu, da digadigansa guda biyu. In ka da su zama nawa? Bakwai din kenan. Domin kai haka aljabatu wal anfu abu ɗaya ne, ɗaya ne ba biyu ba ne. Aljabatu yasa ka ce wajhuhu din, sai ka ce wa me? Wa kaffahu, ga su ma guda biyu, mun samu nawa? Eh, uku dai, ga fuska ga uku. Rukubatahu mun samu nawa? Qadamahu mun samu nawa? To su ne gaban da ake yin sujada a kai. Kwaya ɗaya in mutum bai ba, wasu malaman suka ce bai da sallah. An gane da kyau ko? Dole ne a yi sujada akan waɗannan gaɓɓai guda bakwai domin wajibi ne. Bari mu ji. Annahu sami'a Rasulullah, ya ji Annabi, shiwa al-Abbas kenan. Wannan al din lillamihi al-asl ce, tana dan al-Abbas a nan wajen ba al ce da aka sa ta dan ta'arifi ba. Suna a larabci idan na kira ne, to in ana son a mai da shi ma'arifa sai a sa ma alko. To muna da sunayen da an sa musu al amma ba dan ta'arifi ba ne, lillamihi al-asali ne, wai ana son a hararo asalin sunan ne. Kuma ya halatta ka ce al, ka ce Abbasun, ya halatta ka ce al-Abbasu. An gane, irin sa an-Nu'manu, iri irin su ne. Dan Allah ana irin sa al-Harisu, irin sa al-Fadlu, al-Fadlu, an gane, Fadlu, al-Fadlu, al-Harisu, Harisu, an gane, an-Nu'manu.
Fa zikiru za wa hazfuhu siyani, ka a ambaci al ɗin ko a cire al ɗin duk ɗaya ne malam, ba zai hana musu a ce wai ba ma'arfa ba ne, su duk ma'arfa ne, duk alamai ne. Yace idza sajada al-abdu sajada ma'ahu sab'atu arabin, jam'u irbin. Me irbin? Irbin shine gaba, ka himlin ne wa ahmalin, himlun an gane dila kenan, an gane kaya kenan, wa ahmalin an gane jam'i ne. Akwai lafazin da ya zo cewa falyasjudu ma'ahu sab'ata a'dha'in, sai sa aka gano nan jimla ce khabariya amma insha'iyya take nufi. Idan an ce insha'iyya umarni ne, ina fata an gane, eh ba labari aka baka ba. Wajahuhu nan wa kaffahu, wajahuhu nace muku badali ne, sai sa aka yi man rufa'a. Wa kaffahu da tafukan hannayensa, ai alkaffaini, akwai ruwa da ta zo da alkaffaini kenan, an gane. Akwai ruwa ta zo alyadani, almaradu bihi ma kaffanin, ko da kaji an ce alyadani hannaye guda biyu, ana nufin tafukan hannaye guda biyu. Wa rukubatahu wa qadamahu, da ainihin guyoyinsa da kuma digadigansa. Wannan hadisi na Abbas dan Abdul Muttalib, Imamu Muslim ma ya fitar da shi, wanda aka hadisi ne sahihi gangariya malam. Ayyuma guda 13 ne suka fitar da shi. Qala Imamu Tirmidhi ya ce wa fil babi an ibn Abbasin, a irin wannan babi an rawaito irin wannan hadisi daga Ibn Abbasin, wato dan Abbas din kenan ko, an ibn Abbasin. Kaga nan wajen ai ba sa ma alba ko, da sai a ce an ibn al-Abbasi. To da aka yi sa nace muku ya halatta a sa al din, ya halatta a shari al din. Ibn Abbasin ake cewa ibn al-Abbasi, ibn al-Abbasi ya halatta ka sa ma al ko ka share shi. Malam Siyani inji an gane Ibn Malik ya ce Siyani duk ɗaya ne. Wannan hadisi ne Ibn Abbas muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim wasu rawaito shi. Wa Abi Hurairata, Abi Huraira ya rawaito, sai dai ruwayarsa da'ifi ya ce. Wa Jabirin, Jabir ma ya rawaito irin wannan hadisi, shi ma ruwayarsa da'ifi ya ce. Wa Abi Sa'idin, da Abi Sa'idin al-Khudri ake nufi, shi ma ya rawaito irin wannan hadisin, sai dai ruwayarsa da'ifi ya ce. To ya waɗannan sun wadatar da mu ko? Ruwaya Abbas dan Abdul Muttalib ita sahihiya ce, da ruwayar wa, da ruwayar ɗansa ko Ibn Abbas, shikenan sun wadatar. Malam ya ce wa alaihi al'amalu, in ji kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisul Abbasi, hadisin nan na Abbas amman annabi radiyallahu anhu, hadisun hasanun sahihun. Malam ya ce huwa kama kala, haka ne, eh haka ne, tunda wa qad akhrajahu Imamu Muslim, ma Imam Muslim ma ya fitar da wannan hadisi a cikin sahihinsa. Wa alaihi al'amalu, akan wannan hadisi yake kan, akan sa aiki yake, akan sa aiki yake. An gane, ai ma'ana ana aiwatar da shi inda ahlul ilmi, a wajen mabota ilimi, annahum ayyani annahum yarawna, sun tafi akan an yasjudal musalli, mai sallah yayi sujjada ala sab'ati arabin, akan gabbai guda bakwai. Wa in khitalafu fi ba'dha, duk da cewa sun yi saɓani a wasu, me a wasu, kamar Abu Hanifa ya ce ai goshi lalle ba ya kasa hanci ba. Kaga an gani a nan ne suka yi saɓani, amma ba duk sun haɗa akan lalle a gaban nan dai za a yi sujjadu a kai, sai dai sun yi saɓani akan wasu. Wanne ne wasu? Kamar a goshi da hanci. Abu Hanifa ya ce in baka sa goshin ka ba ma sallar ka garo. Abu Hanifa ne kadai, amma ya ce shi sallar ka ta yi. Na fata an gane shi ne sabanin, amma duk sun tafi akan cewa a'a. To kuma gaskiyar magana sallah ba ta ban aka ce an yi sujjada ba a sa goshi ba da hanci, sujjada ba ta ba. Dan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد أن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس. Daga Ibn Abbas ga ruwayan nan, ai da man can ya faɗa mana ko, ya ce wafil babi ko, ai da man ya ce mana wafil babi an ibn Abbas, to ga ruwa Ibn Abbas ɗin nan zai kawo mana ita. Qala Ibn Abbas ya ce umiran nabiyyu, an umarci annabi an ya sujuda da ya sujada ala sab'ati a'zumin, akan gabbai guda bakwai. Kaga ai daidai da wannan karatun aiko. Wala ya kuffa sha'ra, amma kada ya rinka tattare gashin sa. Kuffa, ka rinka sakin in kana da gashi irin mai gashin nan, in za ka yi sujada ƙyale shi ya zuba shi ma. Kar ka ce za ka rinka tattare shi ka ɗaure shi don kada ya zuba a sujada. Ana son shi ma ya sujada, alama ce ta tawalu'u. Tattare shi alama ce ta masu girman kai.
Kamar yadda aka faɗa. Wala thiyabahu, kada ya ringa tattare tufafinsa, shi ma ya sakar bululum kamar babban riga ɗin nan misali. Na fata an gane, kar ka ce za ka yi sujjada, za ga wani sai sun tattare, sai a yi alama ce ta girman kai. To yanzu sai ga wani ma ya dan tattare rigar, wandan ma sai ya tattare, yana wani ɗari ɗari, a gani wai shi saboda kada guga ta mai, an gane, wai taɓa ce dan binni kenan, Allah ya tsare. To wannan ka kiyaye, kuskure ne, ka saki rigar ita kanta ta yi sujjadar. Ka gane, sun ce wannan nau'i ne na masu girman kai, a ce sai an tattare rigar ma ko kuma a ringa wani ɗari ɗari, kaga kenan ba za a yi wato saki jiki a yi sujjadar ga Ubangiji subhanahu wataala ba. Ina jin kamar Musa.
Malam, kamar bari in ka baza ta hannu a cikin jami'i ai wani.
To a shine aka ce babu laifi, wannan ya faɗa a nan, babu laifi in a jam'i ne ko a cikin dan kaɗan tattare ta inda buƙatuwa, babu laifi inda buƙatuwa, don sun faɗa, ya faɗa nan ma, ko za a takura, ka gane, ko garin hakan wani zai dandanne ma ita, amma in dai ba wannan dalilin, ba dan larura ko dan takura ba, ka sake ta ta zuba bululun, an hana, shine an hana tattare ta. Kuna gane karatun da kyau? An Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas, annahu qala umira annabiyyu, an umarci annabi an yasjuda, yayi sujjada. Ina fatan an gane. Malamai suka ce wannan umarni da aka yi wa annabi al-arjahu, batu mafi rinjaye, fil usuli, a usulul fiqh, anna hidabuhu hidabul li ummatihi. Duk lokacin da aka umarci annabi, to zance ne, umarni ne ga al'ummarsa. Ka akasihi, kamar akasinsa haka yake. A kiyaye wannan dokar, idan aka yi wa al'ummarsa umarni, an yi wa annabi. Yanzu aka yi mana umarni, ko baka ji an ce annabi yayi ba, to an umarci annabi yayi. Idan aka yi wa annabi umarni, ko ba ce mu mu yi ba, an ce mu yi, sai idan da wani dalili da ya ƙara zuwa aka ce wannan hususiya ce ta annabi, an keɓance shi, ko wannan hususiya ce ta mu, an keɓance. Amma wal asalu hidabuhu subhanahu lil Mustafa, in ji malam ya ce ya ummana ala sahihil muqtafa, li'annahu uswatuna, fa in warad dalilu ma yakhussuhu falyu'tamad, kaza hidabuha ya ummuhu idza lam yati ma yakhussuha fayuhtaza. Kamar yadda malamin ya kawo mana shi a cikin alfiyarsa da yi, Alfiyatul Ilal ake ce mata, ita ma baiti 1000 ce, ina da ita, an gane da kyau, ko kuma har sharhin ta shi ya mata sharhi da kansa. Yace malaman usulu sun tafi akai, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Yace malaman usulu sun tafi akan cewa hidabuhu subhanahu lil Mustafa, idan Allah ya umarni ko ya magana ga annabin mu zababbe, to ya ummana, ya haɗe hadda mu umarnin, ala sahihi, wannan ita ce sahihiyar magana da mafi yawan malamai suka tafi akai. An gane, li'annahu uswatuna, domin shi sayyidina Rasulullahi ai shine abun koyin mu. Dan haka duk abin da aka ce annabi yayi, shikenan mu ma mu yi, li'annahu uswatuna, domin shine abun koyin mu. Fa in warad dalilun, idan wani dalili ya zo ma ya khussuhu, da aka ce hususiya ce ta annabi, falyu'tamad, shikenan sai a ƙyale, sai a dogara da wannan dalilin cewa wannan umarni fa na annabi ne, kuma annabin da kansa yana faɗi, ko sahabbai da kansa suna faɗi, su ce wannan hususiya ce ta annabi. To idan haka ne shikenan, amma ba haka ba, kai tsaye duk inda ka ji an ce an umarci annabi, an umarce ka. An gane? Haka na kaza hidabuha, haka na idan aka yi wa annabi magana, aka yi wa kai al'ummar annabi magana, ku yi kaza, ya ummuhu, shi ma ya haɗe hadda annabi. Iza lam yati ma yakhussuha, shi ma kamar yadda na faɗa, sai idan akwai wani dalili da ya zo cewa ita kaɗai aka keɓanta da umarnin, shikenan malam ya ce fa yuhuta za, sai a ɗauka, sai a riƙe haka. Don haka a kiyaye wannan ƙa'idar. Nan da aka ce umiran nabiyyu, to kar ka ɗauka annabi aka umarta, shine mahallin karatun. Ai kun gane, umiran nabi, an umarci annabi, to hadda mu. An kiyaye da kyau ko karkace ai annabi kada aka umarta, an umarci annabi an yasjuda da ya sujada ko ala sab'ati a'dha'in, akan gabai guda bakwai. Wala ya kuffa sha'ra, kada ai ma'ana umira aidan, an umarce shi kada ya rinka tattare gashin sa yayin da zai sujada din. Wala thiyaba, ai ma'ana an umarci annabi kada ya rinka tattare tufafinsa yayin da zai sujada. Ai ma'ana anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, amara nabiyahu, ya umarci annabinsa, bi Allah ya dumma wa ya jama'a inda sujudi sha'ra, kada ya tattaro, kada ya haɗe gashinsa, kada ya tattaro ya haɗe tufafinsa. An gane, yayin da zai sujada, saunan lahuma an tarabi, wai dan gaska ba kasa.
Kasan za ga wani sa'in nau'i ne na takabburanci, an gane ko, mutum ya rinka ɗari ɗari, ya rinka tattarewa saboda wai ya ɗau ado, an gane, galila ta sha ainihin wato guga, an kiyaye da kyau ko. Bal yursiluhuma, kaji ya sake su su taba ƙasar, wa yatrukuhuma ala halihima, ya ƙyale su a yadda suke, hatta yaqa ila al-ard, su ma su faɗi ƙasa, haka ake so, su ma su zubo ƙasa, rigar ta ka duk ta zuba ƙasa mala, an gane. Fa yakunu kulluhu sajidan lillah, so ake gaba ɗayan sai sujada ga Allah, ba wani ɓangare ne nasa ba, da kan in kan nasa mai yawa ne gashin, kayan nasa, gaban nasa, komai nasa, zuciyarsa, duk gaba ɗaya sajidan lillah, haka ake so. Yace wa fi riwayatin li Muslim, ya zo a riwayar Muslim cewa wa nuhiya, an hane shi an yakfita, duk ma'anarsa ɗaya, an yakfita thiyaba wa sha'ara, ya ce zai tattare da ya kufa da ya kafita, duk ma'anarsa ɗaya, ya ce zai tattare gashinsa ko ya tattare tufafinsa. Mu ma an mana wannan umarnin din gaba ɗaya har al'ummarsa. Kada ka idan zaka faɗi ka ce zaka ringa tattare ainihin wannan babban rigar ta, ka ƙyale ta ta zuba gaba ɗaya. Hadisi Ibn Abbas hadha, hadisin nan na Ibn Abbas muttafaqun alayhi. Ai da na faɗa muku matan da ko Imam al-Bukhari ya ce wa fil babi an Ibn Abbas. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi, sai isa musannaf ya ce hadisin hasanun sahihun. Anan sai isa Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih. Ayyumma 23 ne suka rawaito wannan hadisin. An gane, ga sunan da ya jero mana su, ayyumma 23 ne suka rawaito mana. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin. Hadisin bayanu yana mana bayani ne anna a'dha as-sujudi, cewa gaban sujada allati la yatahaqqaqu sujudul ma'mur bi, waɗanda sujada ba ta tabbata, an gane, a cikin nasi, illa bi wad'iha, sai an sa su, sabatun. Hadisi yana guda bakwai ne. Sujada ba ta tabbata in baka ainihin wato yi sujada akan gaban nan guda bakwai ba. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, anna zahiral hadisi, zahirin hadisin nan, dalun ala wujubi sujudi, yana nuna mana wajibi ne a yi sujada ala hadhihi al'adai, akan waɗannan gabbai, wa huwa al-haqqu. Malai ya ce ce magana ta gaskiya, akwai wanda suka ce ba wajibi ba ne, sai yasa ya ce ma wa huwa al-haqqu, ita ce magana ta gaskiya wacce mafi yawan malamai suka tafi akai. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, bayanin nahyi an kaffi sha'ri, an mana bayanin an hana tattare gashi, wasaubi, da tufafi, lissalati, amma fa a sallah, a sallah, an gane. Wal hikmatu fi zalika, kun ji ko malamai suka ce hikimar hakan, anna kaffahuma yushbihu fi'lal mutakabbiri, kame su, tattare su yana kama da aikin mai girman kai. Wato Allah zaka yi girman kai, sai yasa ba a so a sake su. Kaga fayyu nafi, sai ya kore ma'anar sujjada. Ita kanta sujjada ba tawalu ba ce, ba kaskantar da kai ba ne, ai ƙarshen kaskantar da kai ne ka faɗi kai sujjada. Sai yasa ba yadda kai wa kowa ba sai Allah. To kuma ka ce tubafin ma ba za ka zubar da shi ba da gashin. Malam ya ce wa huwa tawadu, ai da kanta sujjada tawalu ce, kaskantar da kai ne lillahi, ga Allah, da gaba ɗayan gaban mai sallah da duk abin da yake tattare da shi ma, shine irin su tufafin, irin su gashin, ƙyale su su zuba. Ina fata an gane. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, bayanu, akwai bayanin anna amran nabi, cewa umarnin annabi, wa nahyihi, da hanin san aka umarci annabi ya abu ko aka hani annabi ya wani abu, ya ummu ummatahu illa fi ma khussa bihi, ya haɗe al'ummarsa. Ka kiyaye wannan. Dan zaka ji wani ya ce ai annabi aka umarta. Na sha ji wallahi, na ji wani a kunne na na ji, an gane, alazimi ga ina sai a umarci annabi, mu sai mu zo mu kakaba wa kawo mu mu ringa yi. Inna lillahi wa inna, kaga rashin sanin usuli ne. Ka gane ko, mutane mala an ki zuwa ai karatu. Addinin Allah baya haɗuwa sai an yi karatu, karatun kuma bangarori, kai ilimin hadisi, kai ilimin rijali, kai ilimin usulul fiqh, kai ilimin qawaidul fiqh, sannan ka zo kai fiqhun ilimin addinin. Malam sannan yake tattaruwa malam, ba ɓangare da yake ɗauka a karanta ba, an gane ko. She mutum ya taban kawara malam, wallahi na sha ji, na taba ji an umarci annabi sai mu ɗauka wai kamar mu aka umarta mai ta tayi. Ka gani da yake kiyaye duk inda aka umarci annabi an umarce ka, in aka hana annabi an hane ka. Sai izafe ma illa fi ma khussa, kuma dole zaka ji an ce ta khususiya ce, shi annabin da kansa zai faɗa ya ce wannan kar ku yi, khususiya ta ce, ko kuma sahabban sun fahimci haka, za su ce ai wannan khususiyar annabi ne, za su faɗa. To shikenan. Wa minha, shikenan, najin ya isa kama fiqhun hadisin. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam ya ce qala al-jami'u afa Allah.
Qala ta bayyana, ya bayyana dan ya kawo sabanin malaman ne fi ma sabaqa annar rajiha, cewa batu mafi rinjaye, an gane ko, adamul wujubi kashafa hadhihi al-a'dha'i. An yi saɓani akan wai suka ce wai dole gaban nan naka yi ka buɗe su, ba za ka isa safa ba yanzu a ce kai haka, wai ka buɗe gaban, an gane, gwiwarka lalle ka buɗe gwiwarka karara, ƙawahuwanka lalle ka buɗe su, haka wasu suka ce. Sai malam ya ce a'a, buɗe waɗannan gabbai gaba ɗaya ba wajibi ba ne, abinda aka umarce ka kai sujjada a kansu. Shin ka sa musu tufafi ne kamar yanzu na sa safa a hannuna, yanzu gashi ba da wando ma nake in yi sujjadan nan, ga ka ta kafa ta ma duniya ta wata ila duk da safa ba lalle sai an buɗe su ba. Akwai malaman da suka ce lalle sai an buɗe. Shine budi ya kawo hujjoji, shine da ƙarshe ya kawo mahuwar rajihu, menene ya fi rinjaye, wanda ya fi adamul wujubu ba wajibi ba ne. Abin da ya San'ani ya tattake mana bayanin shine har an ga sabai duk sun yi, ba inda suka ce lalle sun buɗe, ba inda annabi aka zo da nasin lalle sai ya buɗe gabansa, a bashi akan haka.
Malam, gwiwa ma aka zo kuma ta shiga tsaraici.
To ka gani wata ila sai ta yi gatsare ce ma, ka ji wani malamin ko dai kayan cinya ce ta yi gatsare ce, amma dai haka ya ka rinka buƙatar ka sa gajeren wando kenan ko kana son sai ta buɗe. Saboda haka malam duk wannan ya ce babu batun wannan, ina fata an gane. To kuma sai ya kawo sabanin hukuncin ita kanta sa ainihin wato yin sujada akan gaban, shi ma ya ce mun faɗa mun ce wajibi ne, sai ce shi ma wa hasil ma haqqaqahu, an gane, a dunkule abin da malamai suka yi taƙiƙi, annas sujuda ala hadhihi al-a'dha'i al-madhkura fil hadisi wajibun, shi kuma wajibi ne. Shi ma akwai wanda malaman da suka ce ba wajibi ba ne. Li'annaha, malam ya ce shi ma abin da malamai suka yi tahqiqi, sujada akan gaban nan guda bakwai wajibi ne, li'annaha warada bi sigatil amri, saboda sazo da siga umarni, fal yasjud umera, ba ga ya ce ba umera, an umarta. Shi kuma a shari'a in aka yi umarni malam lil wujubi. Wa amma tafariqu, amma kuma bambancewa a ce waɗansu ne yin sujada akan wasu wajibai, yin sujada akan wasu gaban ba wajibai ba ne, an gane. Yace wannan kama ya kuli Shafi'i, kamar da Imamu Shafi'i ya faɗa, an gane. Sai ya ce fil jabhati, wai akan goshi ne yake wajibi kawai, shauran ba wajibi ba, an gane. Wal Hanafiyya, da Hanafawa, an gane, su kuma suka ce fil jabhati, ka iya akan goshi awil amfi ko a hanci, wato ka yi sujada akan hanci ma ba ya kasa goshi ba, an gane. Yace wa kaza fi sa'ir al-a'dha'i fa mukhalifun lin nususi. Malai ya ce wannan ya saba nasi, babu wani nasi da ya nuna haka. Duk gaban nan wajibi ne akai kawai gaba ɗaya kai sujada, amma a ware wasu a ce wasu ne wajibai kawai, wasu ba, kamar da Imam Shafi ya ce yin sujada a goshi ne kadai wajibi. Dan Allah kuna gane karatun? Shawaran ba wajibi ba ne. Abu Hanifa ya ce eh, yin sujada akan goshi kawai ko akan hanci shi kadai ne wajibi, shawaran ba wajibi ba ne. Dan Allah ana ganewa? Wannan babu dalili malam. Yace fala yultafatu ilaihi, kar ka saurara, kakka ainihin wato karkatar da hankalinka zuwa wannan fatawa, ɗauki fatawar mafi yawan malamai. Fatabassar bil insaf wala takun asirat taqlidi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun, huwa kama qala wa qad ittafaqa alaihi shaykhani. Yace kamar yadda ainihin ya faɗa ne, domin ai mun faɗa mun ce ittafaqa alaihi shaykhani, wannan ruwaya ta Ibn Abbas. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta, Allah ya datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Sai mu tashi babu ma ja fit tajafi fi sujudi idan Allah ya kaddara mana gobe. Malam ina jin ka, me kake cewa?
Masu cewa ba wajibi ba su. Da a ce Allah ya sa ina kusa. Muna kusa sai in ce mana ɗan gwada mana mu.
Wai sujadar?
Yadda za a yi sujadar da goshi kawai a ɗauke sauran.
A'a, ba haka suke nufi ba shi ma. Ni ma kuma bari tare musu. Ka gane, su ma ba haka suke nufi ba.